To jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa wani sabon shiri inda muke bayani akan irin matsalolin da mai ciwon siga zai iya samu a yayin da ya tunkari yin azumi ba tare da ya tuntuɓi likitansa ba domin a tantance shi ko kuma a ɗora shi a wani tsari da zai bi yadda zai yi azumin a cikin ƙoshin lafiya. To a wancan shiri mun yi bayani akan bushewa ko ƙeƙashewa da kuma daskarewar jini a hanyoyin jini a sakamakon bushewar jiki gaba ɗaya saboda ɗaukar wani tsawon lokaci na rashin shan ruwa da sauransu. Kuma mun yi bayani a irin matsalolin da wannan kan haifar. To yanzu za mu ɗora a kan wannan, inda a baya mun yi magana akan cewa siga zai iya hawa, wanda har mun ba da matakin da ake la'akari da shi idan ya hau ɗin domin ɗaukan mataki. To wani lokacin fa yanayin hauhawar sigan zai iya yin tsanani matuƙa matuƙa yadda har zai kai ga mutum ya fita daga cikin hayyacinsa, wanda sigan ma in aka sa abin awo ma aka gwada sai a ga ma kwata-kwata bai ma nuna nawa ba ne, ya nuna high kawai, wato ya ma wuce yadda shi ita kanta na'urar za ta iya ganewa. To saboda haka irin wannan yanayi in aka samu mutum a cikinsa, to ya zama abin da ake kira emergency, wato yanayi na buƙatar taimako na gaggawa. To irin wannan aka kai mutum asibiti, akwai hanyoyi da likitoci suke bi domin su samar masa da lafiya. Sannan kuma wannan yanayi yawanci akan same shi ne musamman kala biyu yake zuwa. Wani lokacin zai zo da har ma mutum ya kasance ya fita daga cikin hayyacinsa. Wani lokacin kuma mutum yana cikin hayyacin nasa, sai dai akwai tsananin ƙishirwa da tsananin bushewar maƙogwaro da tsananin yawan fitsari da sauransu, wanda yawanci wannan an fi samunsa a kamar manya masu ciwon siga nau'i na biyu. Wancan kuma wanda shi kuma zai zo da kamar amai da ciwon ciki da kuma yin haki, sannan kuma shi ma zai iya kasancewa mai ɗauke da wannan ya fita daga cikin hayyacinsa. Shi kuma ana yawan samunsa a kamar masu ciwon siga a nau'i na ɗaya, wanda kuma ake kira DKA a turanci. To idan dai mutum ya samu kansa a irin wannan yanayi, dama dai sai dai ga kansa a asibiti, bai ma san ya aka yi ya je ba. Saboda haka shi ma wannan matsala ce da ake iya samu. Musamman abin da zai iya haifar da wannan shine a yayin da mai ciwon siga bai je ya ga likitansa ba, yake tunanin cewa to ai in na ci gaba da shan magunguna na yadda nake shan su, wataƙila siga na zai sauka da yawa. Dama azumi ma yana rage siga, yana sawa siga yayi ƙasa. To saboda haka sai mutum da kansa da kansa ya rage yawan magungunan da yake sha. To wannan sai ya sa in ka haɗa da irin ciye-ciye da ake yi a yayin azumi, sai ya sa jini ya hau sosai har ya wuce misali, ya haifar da wannan yanayi. Za mu tsaya a nan da wannan bayani, sai kuma ku tare mu a shiri na gaba inda za mu yi bayani akan tantancewa da muke ta bayani a kai. Shin in aka ce a tantance mutum kafin azumi, me ake nufi, da me da me ake yi? Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.